أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب الحل والحرام ورب مشعر الحرام ورب البيت الحرام ورب الركن والمقام، أبلغ لسيدنا مولانا محمد منا سلام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Assalamu alaikum 'yan uwa jama'an musulmi. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya kawo mu wannan rana wadda za mu ci gaba da karatun watan abinda muke ce mai ilimin sanin yanayi da kuma halittun Ubangiji, shine ulumu ko kuma ilmul hai'a, wato wanda ake kira da Turanci ana ce masa geography. To, idan ba a sani ba, idan ba a manta ba, karatunmu da ya gabata na satin da ya gabata mun yi magana akan fasulla guda huɗu, wato waɗanda Ubangiji Allah Madaukakin Sarki ya sanya a shekara. Mun yi magana akan, muka ce akwai fasalin damana, akwai fasalin kaka, akwai na hunturu, akwai na bazara. To, sai muka ɗauko su guda-guda muna bayani, sai muka faro da fasalin damana. To, fasalin damana ɗin dai, idan ba a manta ba, muna cikin shi ne lokaci ya muna halin nasa. Muna cikin bayani akan abubuwan da ke faruwa a cikin fasalin damana, wato kamar irin ruwan sama da kuma yawan haihuwar dabbobi da sauransu. To, muna cikin wannan, mun ce bisashe suna yawan haihuwa wato lokacin fasalin abin nan a damana. Shine muka ce a wannan lokaci ɗin, wato wata tawaladu fihi hayawanatu wata kusarul albanu. Wato a lokacin fasalin damana dabbobi suna yawan haihuwa, kamar yadda muka ce ko mutum na da shanu, in ya duba ga damana sun yawan haihuwa, ko dabbobin daji kuma ga damana za ka ga wasu halittu iri daban-daban waɗanda ba ka samun su ga fasalin hunturu ko kuma fasalin bazara, sai dai fasalin damana ɗin, ga sunan iri-iri. To, sannan kuma nono zai yi yawa a lokacin me? A lokacin fasalin damana za a ga nono ya yi yawa. Ƙila nonon da aka baka ₦500 lokacin fasalin bazara, to sai fasalin damana sai ka ga an baka shi ₦150 ko kuma 200. To, da wannan magana muke son mu aje bayani akan fasalin damana domin mu shigo fasalin kaka. Ko banza ni ina jin yunwa, na matsu ba mu shigo cikin fasalin kaka ba. To yanzu insha Allahu rabbi za mu shiga fasalin kaka domin cikakkan mu su ɗauka su nauyi. To shine ya ce fa'izan qadar rabi'u talahul harifu. A lokacin da wato fasalin damana ya ƙare, to mai bi mishi shine fasalin kaka. Mai bi fasalin damana shine fasalin kaka. Kuma kada a manta, kowane su mun ce canzawa iska a sararin samaniya shi ke kawo canji ga fasalin kaka, a gane fasali ne na kaka wannan. Haka in iska ya canza kuma sai a gane an shigo fasalin funturu. Haka in yanayin iska ya canza kuma a gane an shigo fasalin bazara. Haka nan in iska ya canza kuma a gane an shigo fasalin damana. To yanzu shi fasalin kaka, damana in ya ƙare, talahul harifu, sai fasalin kaka ya bi shi.
Allazi huwa mashakilur rabi'u fi ihda ɗabi'ataihi, wanda yake shi fasalin kaka, wato ya yi kama da fasalin damana a ɗabi'arsa guda. Ya yi kama da fasalin damana a wajen me? A wajen ɗabi'a ɗaya. Domin mun faɗi muka ce shi fasalin damana, wato shina da ɗabi'a, iskan damana shina da ɗabi'a ta zahi, kuma zahin mai laushi, wato ba zahi busasshe ba, wato haran raɗaban, zahi mai ɗanyantaka, ma'ana ba zahi yabisan ba. To, haka fasalin kaka ya yi ɗabi'a guda ta wani ɓangare, ya yi ɗabi'a guda da ɗabi'a irin ta mi? Ta iskan damana. Shine ya ce, allazi huwa mashakilur rabi'u fi ihda ɗabi'ataihi wa hiya raɗaban, shine wato ɗanyantaka. A damana, iskan damana yana da zahi, yana da ɗanyantaka. Zahi ba busasshe ba, shina da zahi, yana ɗanyantaka. To haka ta ɓangare guda iskan kaka shi ma yana da ɗanyantaka, wato shi ma raɗaban ne. A nan da iskan damana da iskan kaka, wato sun yi tarewa ga ɗabi'a guda. Ina fatar an fahimta. Wa mubayinu lahu fil ukhra wa huwa al-haru. Sannan sun saba ga ɗabi'a guda, sun yi tarewa ga ɗabi'a guda, wato iskan damana da iskan kaka sun yi tarewa ga ɗabi'a guda, amma sun saba ga ɗabi'a guda. Wace irin ɗabi'a ta sun kai tarewa gare ta? Shine raɗaban, wato ɗanyantaka. Iskan mai ɗanyantaka ne na damana, gashi da zahi amma ɗanye ne, ba busasshe ne ba. An gane ko? To haka wato wa mubayinu lahu fil ukhra wa huwa al-harru, sun saba ga ɗabi'a guda, ita ce zahi. Ma'ana iskan kaka wato ba shi da zahi. Iskan kaka ba shi da zahi, bai da zahi ko kaɗan. Amma iskan damana, lokacin farkon damana kana ji za a yi ta zahi, iska ya buga zazzahi, da ya bugi jikinka za ka ji zahi. Amma zahin kuma ba busasshe ba, ba irin zahi mai bushe jiki ba, kamar iskan hunturu ko kuma iskan bazara. To nan sun yi tarewa, nan kuma sun rabu. La'annal hawa'a fil harifi baridun, saboda iskan kaka mai sanyi ne, baridun mai sanyi ne, sannan kuma raɗaban ɗanye ne. Iskan kaka mai sanyi ne, ɗanye ne. Yanzu ma irin yanayin ga da muke ciki da ya zan an cimma kaka, to in ka saurara ga jikinka za ka ji iskan mai sanyi-sanyi ne kuma ɗanye ne, wato sanyin ba busasshe ba, sanyin ɗanye. Ina fatar an gane. Fa yatanaha fihi salahul hububi, salahul hububi nina abubuwa. Fa yatanaha tana kai matuƙa fihi a cikin iskan kaka. Wato iskan kaka da ya fara bugawa, to za ga abubuwa suna ta nina, suna ta nina, irin abin da ya shahi ƙwaya, amma ba tamro ba, hububu ba simaru ba. Abin da ake ce hububu shine abubuwa masu ƙwaya, kamar abin da ya shahi irin su bubburwa, irin su cicci, irin su gero, irin su abin nan da sauransu dai. Duka abubuwa da waɗanda adda ƙwaya, ba abubuwa waɗanda adda ɗiya ba. Za a ga suna nina wannan lokaci ɗin. Wa taybasu wa tujaffu, sannan kuma za ka ga suna bushewa. Wato ƙwayat idan an ka bari ta daɗe, za ka ga tana bushewa. Ga mi? Ga karan itacen, ga karan gero ko karan dawa. Wa tujaffu, sannan kuma karan su ma in an ƙyale, to za a ga suna bushewa.
Za a ga suna bushewa. Idan ba a manta ba, mun yi bayani akan wato yadda shi tsirin ke fita, wato hakanin shi girma, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi magana a cikin Alƙur'aninsa mai tsarki. Mu karanta aya kafin mu ci gaba da karatu. Mai girma ɗaukaka Allah ya ce: "Huwallazi anzala minas sama'i ma'an fa akhrajna bihi nabata kulli shay'in wa akhrajna bihi khudran nukhriju minhu habban mutarakiban wa minan nakhli min tal'iha qinwanun daniyatun wa jannatin min a'nabi wa zaytunan wa rummanan mushtabihan wa ghayra mutashabihan." Yace: "Unzuru ila samarihi idza asmara wa yan'ihi, inna fi zalikum al-ayatu liqaumin ya'lamun, liqaumin yu'minun." Wato mai girma ɗaukaka Allah ne muna bayani, yace shine ubangijin da ya saukar da ruwa, sannan ya hitar da ƙwaya a cikin ruwan nan. Fa akhrajna minhu khadran, Allah ya ce muka hidda wani abu kore kore. Allah ya ce nukhriju minhu habban, sannan muna hidda ƙwaya, wato ƙwaya mutarakiban, mai hauhawar juna. Muna hidda ƙwaya mai hauhawar juna. To shine muke bayani a yanzu kahin mu kai sauran aya, wato mu yi magana akan wato simaru, shine 'ya'yan itace. A nan muna magana akan ƙwaya. To a lokacin kaka za ka ga wato abubuwa sun nina, abubuwan da ake ce ma ƙwayoyi, wato za ka ga suna bushewa, kuma za ka ga karan na bushewa, haka ƙwayar tana bushewa. Wa tasiru ila halil dikhar, sannan kuma a waɗannan abubuwa wato za su tahi, za su kasance a cikin halin girbi, wato ma'ana za ka ga sun isa girbi. Abubuwa masu ƙwaya za ka ga sun isa girbi a lokacin mi? A lokacin kaka. Saboda haka wa tu'sadul hububu, a wannan lokaci ana girbe wato abubuwa, wato waɗanda sun ka shahi na ƙwaya, irin cicci, irin bubburwa, ko a yanke ko mi, za ga tana bushewa. Shine ya ce kadduhuni, kaman gero, wazzurratin, da dawa, walhulu, da gujiya, walƙamhu, da alkama, wal urzi, da shinkawa, wal bisinatu, da maiwa, wal adasu, da wake. Dukkan waɗanga za ka ga sun nina wannan lokaci ɗin. To a lokacin nan kuma da suka nina, to za ka ga ɗabi'u na halittu ya canza. Na farko za ka ga rashin lahiyoyi ya yawa ga mutane, saboda an hito halin yunwa, yanzu kuma an samu abinci, ana cin abinci ana ƙoshi. Al'adar hanji su ko yadda aka saba musu da abu, idan abin nan ya zo ya saba, to za ga an samu matsala. Idan dai sun saba da ƙoshi, aka zo aka bar su da yunwa, to za ga rashin lahiya na shigowa. In kuma sun saba da zama da yunwa, kuma an kama cika su, to kuma za a samu matsalar rashin lahiya. To a wannan lokaci ɗin za ka ga mutane sun cimma abinci, an ci abinci an ƙoshi, ana ta wasu gudanawa da sauran rashin lahiyoyi. Sannan kuma a wannan lokaci ɗin, wa gairu zalika, da wani waɗanga. Sannan wa tuksarul amɗaru wassuluju. Wannan lokaci kuma za ka ga ana yawan ruwa, kamar irin lokacin da muke ciki yanzu, wato lokacin kaka kenan, domin an cimma abinci wasu wurare. Wassuluju kuma da raɓa, wato raɓa ga da ake zuwa ga abin nan, hakukuwa ko kuma itace, tun da asuba in ka hita sai ka ga wasu ruwa kwakwance, wato ga itace ko kuma hakukuwa. To waɗannan abubuwa su ne ake ce ma raɓa. Wasu malamai sun ce wannan raɓa ɗin tana hita a ƙasa, wasu sun ce a'a, kuma a sama take sauka. To amma zance mahi rinjaya, ita raɓa tana saukowa daga sama zuwa ƙasa, domin duk inda sanyi yake, to akwai wasu sinadarai ko kuma wasu halittu na Ubangiji Waɗanda ke hita cikin wannan sanyin suna yi sama. To waɗannan sinadarai ɗin su ne ke jawo raɓa, wato sai ta zo ta sauka ga hakukuwa ko kuma ga itace. Alal misali, idan kana noman masara ga rani ko kuma wani abin noma ga rani, kana ban ruwa, to ka kiyaye, in ka ci gaba da ban ruwa ƙasa ta jiƙa, ta jiƙa, ta jiƙa, ta jiƙa, to insha Allahu rabbi za a waye gari duk lokacin da ka zo tun da asuba sai ka isko waɗannan hakukuwa ɗin ɗauke da raɓa. Ma'ana waɗannan sinadarai ɗin sun tashi sun tafi sun jawo wannan raɓa ɗin bisa ga ƙaddarawa ta Ubangiji da kuma ƙudura da iko na Ubangiji. To a wannan lokaci ɗin abin nan kuma ke yawaita, kamar da muka ce rashin lahiyoyi na yawaita na abin da ya shahi raɓa. Waɗansu mutane wannan lokaci ɗin kuma za ka ga ana ta irin malaria da typhoid da sauransu. To abin da ke kawo wannan, waɗansu mutane sun kwakwanta waje lokacin da raɓa na sauka, saboda ita raɓa tana kawo rashin lahiyoyi kusan kala bakwai, in ji malaman lahiya. Na farko tana sa malaria, na biyu tana sa typhoid, na uku tana sa wasu ƙuraje su ɗora hita ga jikin mutum, na huɗu tana sa yawan ciwon kai, na biyar tana sa ciwon ƙasa, wato ƙasan jikinka su ɗora ciwo, na shidda tana sa wani rashin lahiya wanda ake ganin juwa, shi ba ciwon kai ba, shi kuma ba abin nan ba, kan kana ciwo kana ɗan ganin juwa haka kaɗan kaɗan, wato kan kana ciwo wajen goshi. Rashin lahiya na bakwai tana sa yamucewa ciki, ya zan kullum cikinka yamuce. A shi na sa kaga wannan lokacin sauro ya yi yawa. Sauro ya yi yawa wannan lokaci. Mahi yawan abin da ke sa mutane malaria to cizon sauro ne. Sauro zai tafi ya shawo raɓa. In ya shawo raɓa sai ya taho ya soki jikinka a cikin kusurwar gashinka, domin kowane ɗan adam yana da kusurwar gashi ga jiki nai, waton 100,100, 104,000, 104,000 da 120,400 nake so in ce. Kowane ɗan adam yana da kusurwar gashin jiki 120,400, kuma an ce su ai yawan gashin kai ne. To idan sauro ya je shawo raɓan nan, wato ya zo zai kwanta ga jikin ɗan adam. Idan ya kwanta ga jikin ɗan adam, zai sa wannan allurar tashi nan ga kusurwar gashi sai ya soka. In ya soka sai ya sa maka wannan raɓat. Idan ya sama wannan raɓat, shikenan, sai ka tashi da malaria. Akwai sinadarai wato na rashin lafiya ko kuma ƙwayoyin cuta waɗanda ita raɓa take ɗauke da su. To yana sukakka da su, shikenan sai kaga ka kamu da rashin lafiya, sai jiki ya canza, sai kaga mutum na jin ɗari, kai ne na ciwo, ciki ya yamuce da sauransu. To wannan kenan. Sa'an nan kuma masu yawan kwanci waje, waɗanda suke suna kwanci waje, raɓa tana sauka ga jikinsu. Wasu waɗanda suke suna da ƙwayoyin halitta masu ƙarfi ga jiki sai su ɗan daɗe, misali ƙwayoyin halittar nan suna faɗa da ita wannan raɓa ɗin. Ƙwayoyin halittar nan suna faɗa abin nan da ita wannan raɓa ɗin, misali da aga cikin jikinka wadda ta zo da ƙwayoyin rashin lahiya, saka suna faɗa tsakaninsu. Idan ƙwayoyin halittarka suna da ƙarfi, to shi kenan sai ka ɗauki lokaci, wato baka yi wannan malaria ba ko kuma typhoid. Idan ba su da ƙarfi, ƙwayoyin ga na abin nan na rashin lahiya na raɓa sun ka rinjaye su, shikenan sai ka ga ɗaya da mutum ya kamu da rashin lahiya, sai a ga jiki na zazzaɓi, ciwon kai, ciwon ciki da sauransu. To a wannan lokaci A wannan lokaci ɗin, lokacin da ka kamu da rashin lahiya, sai a ce a je a yi maka imal da paracetamol ko kuma a yi maka antimita da sauran wasu allurai waɗanda ka ƙara ma ƙwayoyin halitta naka masu garkuwa ga jikinka ƙarfi, sai su zo su yi ta faɗa da waɗannan ƙwayoyi na rashin lahiya, sai su yi ƙarhinsu. Saboda mi? Saboda an abin nan, an ƙara musu ƙarfi. Domin duk rashin lahiyar da ɗan adam ka gani yana yi a jikinsa, wato ya sha magani ya warke, to ba wai ainihin ana shan magani ya ta direct ga rashin lahiyar, wato ya hana rashin lahiyar ba, a'a, sai dai ƙwayoyin da a cikin jikinka masu kariya, wato ga rashin lahiya, to su wannan abun ka taimaka ma, wato sai su yi ƙarhi, shikenan sai su ɗora faɗa da waɗancan ƙwayoyi na rashin lahiya, sai su kashe su. Wato sai ga ɗai jiki ya fara zuwa ka samu lahiya. To wannan kenan. Saboda haka muna kira ga mutane ko kuma muna sanarwa ga mutane masu kwanci waje lokacin kaka ko lokacin damana, raɓa na sauka ga jikinsu, ko kuma masu kwana ba maganin sauro, babu wani abu na kariyar jiki, to a yi ƙoƙari wato a samu gidan sauro, sannan a bar zama waje ana doguwar hira, ko kuma an zauna a tabbatar da cewa cikin wata baranda ta ko wani abu wanda ka kare sama. Idan ba haka ba, raɓa ta shiga cikin jikin mutum, to zai kamu da rashin lahiyoyi. Sa'an nan kuma akwai wani rashin lahiya wanda raɓa ka haddasawa, wanda za ka ga wasu ƙolallai suna hita ga jikinka, wani abu ɗan cino, ɗan ƙololo, ɗan cino, sai a ga ya hito ga jikinka. Idan ya hito, shina ɗan maka ƙaiƙai, sai ɗan cini hakan ga. Kana yi kana ɗan susa tai, kana yi kana ɗan susa tai, can wata rana sai ka kambare shi. Kana kambare shi ya yi kasko, sai ga baki ne ya buɗe. To sai ga bakin yana yi yana ƙaruwa. Kana sa magani baki na ƙaruwa, sai ya zama babban ƙurji. Waɗanga rashin lahiyoyi duk raɓa ka haddasa su, da sauran rashin lahiyoyi kuma iri-iri waɗanda aka samu lokacin kaka, sai a kiyaye. Ubangiji Allah ya tsare mu. Sa'annan lokacin wannan kaka ɗin kuma, a wannan lokacin na tururuwa ke hidda zakka. Tururuwa wannan lokacin na taka hidda zakka. Mutum zai mamaki a ce ya tururuwa ka hidda zakka? To tururuwa tana hidda zakka kowace shekara. Sai ka je daji ka duba, duk lokacin da ka ji an ce an cimma gero, an cimma maiwa, an cimma dawa, daɗa farkon kaka zuwa ƙarshe. Wata tana hissuwa farkon kaka, wata kuma tana hissuwa ƙarshen kaka. Idan ka je gidan tururuwa ga irin wanga lokaci na kaka, ko farkon kaka ko tsakiya ko ƙarshe, za ka isko wata tsaba ko wata ƙwaya mai yawa, wato an hishe ta gaba, ta hishe ta ga bakin raminta, wato ga ta nan daba-daba ko'ina. Wasu ƙwari suna ɗauka suna ci, tsuntsaye na tuwa suna ɗauka suna ci. To a wannan lokaci ɗin, wato an cimma kaka, za ta hidda duk tsohon abincin da ta aje. Tsohon abincin da ta aje ita tururuwa, sai ta hishe shi waje ga baki ɗaya, sai ta zo ta samu sabon abinci, daɗa sai a kai can cikin sito-sito, sai a aje, sai kuma a tsare. To za ka ga wannan lokaci ɗin bayan ta aje abincin, tana hita kuma tana yawa kiwo. Za ka ga tururuwa ta yawan hita wannan lokaci, tana hita tana yawa kiwo, tana hita tana yawa kiwo, sai lokacin da abinci ya ƙare gaba ɗai, hunturu ya wuce, an kai ga bazara, to sai ta shige. To in ta shige, wannan abincin taka ci. In ka ga tururuwa ta hito wannan lokaci da yawa, to ka tabbatar da an je an takare ta na, to sai sojojinta su hito, wato zuwa faɗa. Domin a can gidan tururuwa, in abin za ka je ka yi gina ne, misali, ka bincika, ka gwada ka gani, in ka je gidan tururuwa ka gini, inda za ka bi shi hankali kwance kamar wurin da adda tsauri, to za ka isko hanya iri daban-daban. Sannan za ka isko gidaje gare ta iri daban-daban. Za ka isko akwai masarauta, za ka isko akwai wurin aje abinci, za ka isko akwai wurin zaman sojoji, za ka isko akwai wurin zaman 'yan sanda da sauransu. Domin duk tana da waɗanga. Akwai basarake, akwai fadawa, Akwai 'yan sanda, akwai sojoji, akwai DSS, waton masu leƙo asiri su zo su ba da labari. So da yawa kowane irin lokaci, wato in kana musu ka gwada haka ka gani, in ka je ga bakin gidan tururuwa ka yi tsaye, to na farko za ka fara ganin wasu daga cikin tururuwa sun hito, wato masu ɗan abin nan haka, masu ɗan ƙaramin jiki za su fara hitowa. In sun ka hito, sun ka zagaya, sun ka zagaya, sun ka zagaya, sun ka koma, za ka ga wasu sun sake hitowa. In sun ka zagaya, sun ka zagaya, sun ka koma, to can to za ka ga wasu sun hito manya-manya, waɗanda in kana tsaye wurin in baka ɗaga ba za su zo su lallaƙe maka, su cije ka, sojoji kenan. A can ciki akwai rumbu inda tururuwa ke aje abinci wanda take ci. Akwai sojoji waɗanda ka tsaro ne. Sannan a wani ɓangare kuma akwai 'yan sanda nata, wanda wani lokaci za ka ga tururuwa guda biyu sun kamo tururuwa guda, ko da waje ne misali, an jawo ta giriri an yi cikin rami da ita. To waɗannan su ne sojoji, su ne 'yan sanda na tururuwa. Domin su sojoji in sun hito iyakar su faɗa, cizo kawai, kamar irin zuma ne, cizo kawai da sun hito. To a can inda fadar take, za ka isko akwai wani wuri da an ka gyara, an ka sa wani abu cikin ikon Allah, an ka ɗan daddale shi kamar wani abu mai ɗan ɗaure-ɗaure hakan ga. To za ka isko wata tururuwa nan mai ƙaton kai. Duk tururuwar da a cikin wurin ta kowace ƙaton kai. To wannan ita ce waton sarauniya. Wannan ita ce sarauniya. Sannan ita ka ba da umarni ga duk abin da za a yi a waɗanga su ta yi, domin ko da zuwa kai kai tsaye gidan tururuwa ɗin misali, to sai an zo an faɗa mata muna da baƙo bakin ƙofa, sai a ce to DSS ta su dibo. In sun dibo suka zo suka ba labari, suka ce eh, lalle akwai baƙo. To shikenan a ce to ina sojoji, ku tai ku isko wannan baƙon ku faɗa da shi. To in kana tsaye wurin nan, ni na gwada na gani, za ka ga sun hito, wato sun to sai ta cizon ka, sai ta cizon ka, sai ta cizon ka in baka ɗaga ba. To dole dai sai ka ɗaga ka ba wurin nan. To so wannan lokaci ɗin ita tururuwa lokacin kaka, kar a manta muna cikin fasalin kaka. Wannan lokaci ɗin tururuwa ke hidda zakka, ta ɗauko abinci ta aje nan waje, wato wasu dabbobi kuma su zo su ci. To kuma a wannan lokacin ne kuma shi ma zuma da kanshi, ko da shike ina ganin ana mai ishara da lokaci yayi, saboda haka a nan wurin bayanin tururuwa za mu aje wannan karatu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, abinda muka karanta daidai Allah ka ba mu ladarsa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ka yahe muna. Ya Allah, abinda muka karanta muka faɗi daidai, da wanda muka yi kuskure, da wanda muka faɗi, da wanda mun ka faɗi cikin rashin sani, ya Allah muna roƙonka, ya Allah ka yahe muna. Ya Allah ka taimaki wannan gidan talabijin Equity TV, Allah ka taimaki ma'aikatansu, Allah ka ba su nasara, Allah ka ɗaukaka wannan gidan talabijin, Allah ka biya musu buƙatocinsu ko waɗanne iri, ya Allah ka ɗaukaka su, ka darajanta su, ka ba su fasaha da basira da hikima. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.